Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Fatan kowa ya wuni lafiya, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. So darasinmu na yau darasi ne akan kiɗa, nan da za ka yi kiɗa a iya abubuwan da suke na FL Studio ne. Mun kawo darasa da dama. So amma wani zai iya cewa ai muna amfani da sample ɗinmu ne, duk wani beat muna amfani da namu ne. So kuma idan na zo ni kuma zan yi kiɗa, ni kuma ai bani da irin wannan kalar. To ta zan yi kiɗan ya daɗi? A to kwantar da hankali. So yanzu a kiɗan da za mu yi na yau kawai za mu yi amfani ne da iya kayan da yake cikin FL Studio. So ba tare da mun ɓata kanmu lokaci ba, za mu fara darasinmu a gadan-gadan. So da farko dai za ka ga a tempo a nan gurin, za ka yi wato ko right click akan wannan, kai right click akan sa, sai ka ga a BPM, za mu sa BPM ɗinmu kamar 90 BPM, wannan kenan. Da kyau. So wannan shine mun. So sai ka zo nan gurin, zaka ga a pack, wannan packet ɗin, zaka danna shi. Wannan packet zaka ga inda aka sa drum, sai ka danna drum. Ga drum nan zaka ga, sai ka danna drum. In ka danna drum, ga gurin da ka ga an sa wannan tom Thompson, sai ka danna. So daga nan ƙasa za ka ji wayansu abubuwa haka. So ni zan iya amfani da wannan. Zan iya amfani da wannan shi ma, sa shi a nan. Da kyau. So kaga yadda na buga wannan. Da kyau. So wannan ya bani citta sosai. So kaga wannan dai mun yi amfani da packet ne na FL Studio. Sannan zan duba su ne, na duba su ne, duba su ne. Bari in sa wannan, zan iya kashe wannan guda biyu. So wannan shi ma ya mun kawai saboda kada in sa tarkace da yawa. So wannan ya mun sosai. Shi ma zan je in duba yanzu kick kawai zan je in dubo a kick. In kun duba za ka gani komai har yanzu ban fita daga wannan pack ɗin ba. Packet nan. So zan shiga kick, a kick zan nemo kick sa shi. Bari sa wannan kick ɗin mu ji. Kunna shi, sai mu yi right click mu sa shi a 4 fill 4 ɗin nan, 4 4 step kenan. Da kyau. So wannan shi ma ya mun daidai sosai. So kuma a cikin kick ɗin nan zan duba bass, wannan bass, wannan bass ɗin zan yi amfani da shi, in sa shi a nan, sai in yi right click shi ma in sa shi a kan wannan fill lam step 4 4 ɗin nan. So zan iya kashe su. So zan iya click a kansa, a kan shi, zo in yi city. Zan iya right click in shiga piano roll, an ƙara musu girma na selecting ɗinsu. Bayan na selecting ɗinsu, ɗan ƙara musu girma. Sai in ɗan ji.
Shi ma wannan zan yi click a kansa. Kick ɗin nan duk wai don mu seta shi ne. Daga nan gurin zaka ga inda aka sa wannan, sai ka click a kansa ka ɗan yi sama da shi. Za ka ga daga nan gurin ya ɗan ƙaru. Da haka yake. Za ka ji a kiɗan naka ya ɗan ɗauru. A mu suke shi mu ji. Nan gurin rage wato kiɗa ne. So da kyau kenan. Wannan kenan, wannan shi ma zan sa mai number, ke click ka yi sama da mouse ɗinka saman shi ka sai number 6. Dalilin da yasa ake sa wannan nambobin, saboda idan ka shiga nan zaka ga nambobi ga su kamar haka. Su waɗannan nambobin shine duk part ɗin da ka yi kiɗa a san shi, zaka iya editing ɗinsa. So in baka sa wannan ɗin ba, baka sa musu nambobi ba, gaskiya so ba lalle ne su baka abin da kake so ba. A yanzu misali, inda zaka shiga nan gurin ka yi play ɗin su, zaka ga duk suna bayarwa. Yanzu wannan shine kick ɗinmu. Idan muka rage shi, zaka ga shi ya ragu gabaki ɗaya kenan. Zaka ji babu shi a kick ɗin gabaki ɗaya kenan. So wannan kenan. Yasa in zaka iya seti ka sassaita su, zai ma sauƙi sosan gaske. So zaka shiga a nan gurin. Daman so da yawa daman ban kawo muku darasi akan wannan plus ɗin ba, za ku ta ganin shi, wayansu ba san amfaninsa ba. So amfanin wannan plus ɗin, za ka iya danna right click a kansa, zai kawo ka plugin kamar haka. Wannan duk plugin ne wanda za ka iya zaɓa ka yi amfani da su. So a nan ɗin ma misali, in kai haka, daga nan gurin za ka iya danna kuma left click. In ka danna left click, shine zai kawo ka wannan gurin. Kamar misalin, kamar in ka danna right click akan wannan, ka shiga insert ko ka shiga replace, kamar waɗannan abubuwan da za su nuno ma, shi ma haka idan ka click akan shi, shi ma zai nuno ma waɗannan abubuwan. So sai mu yi amfani da Sytrus. Sytrus tana da abubuwa da yawa waɗanda na gaya muku abubuwa wanda za ka iya zaɓa. So yanzu za mu yi amfani da piano. A piano za mu yi amfani da light metal. Ina jin daɗin wato ko wannan busan ne, ina jin daɗin ta. Zo daga kan nan gurin. Da kyau, so zan iya lissafawa. Eh, wannan ya bani citta sosai. Zan iya zooming, zan iya so wannan ne ma ya bani citta sosai. Zan iya but ko click akan nan gurin. In ina so daga nan gurin in ja haka, saboda kada a samu matsala, in danna Control B ya bani irin shi a gaba. So saboda gudun matsala, za ka iya gun da aka sa wannan line ɗin da ka ga na ƙasa shi ɗin nan, sai ka danna. In ka danna shi, so in ka danna click a nan gurin, sai ka ga ya baka yadda kake so. Ta yiwuwa ba za ka iya samun matsala ba. Za ka gani akan 2 ɗin nan ne, sai ka danna Control B. In ka danna Control B, zai kai ka gaba. So za ka ga, ok, wannan abin zai iya fito ma wannan jan, ka rasa ma ya za ka yi da shi. In ka duba, za ka ga kiɗan ka kuma ya ta koma baya. To da kanshi za ka yi click, double click za ka yi a kansa. In ka double click, zai ɓace. So daga nan gurin kuma za ka iya kashe wannan, ka kashe shi wannan kawai, ka cire sa.
Wannan ya ban citta. So zaka ga kuma kiɗan ka ya tafi daga nan gurin zuwa nan gurin. Waɗannan abubuwan gabaki ɗaya kuma kana so ka ƙara jera su. Indai kana so ka ƙara su, kawai a cikin nan gurin wannan sai ka yi what ko right click. In ka yi right click, ka shiga piano roll, ka gan shi nan. Wannan maimakon ka tsaya ka ce wai sai ka yi setting su daga nan gurin zuwa nan gurin, kawai daga kan number 2 ɗin nan zaka danna a off, daga kan number 2 ɗin nan zaka iya danna right click zuwa ƙarshe, sai ka danna Control B. Kowanne in ka shiga cikin sa haka zaka mai zaka ga ya zo, sai ka fitar da shi wannan, ka dawo da shi farko. In ka duba za ka ga shi ma ya zo a nan. Shi ma wannan za ka iya danna right click, ka shiga piano roll, daga kan number 2 ka danna Control B. Bayan ka yi selecting, ka cire shi. In ka fita za ka ga ya ƙaru a nan gurin. So saboda kiɗan ka kada ya lalace, ka san shi ma wannan za ka iya danna haka, ka danna Control B, za ka ga shi ma ka cire shi, ka cire wannan abun, ka dawo baya. So in kai play, za ka ji abin da zai baka. So wannan ne ba mu ƙarasa shi ba. So shi ma bari mu danna Control B, muka danna Control B bayan mun yi selecting. So kick ɗin nan ne zan iya delete ɗin kick ɗin nan, na ji kamar bai ban citta ba, amma ga kick nan kala kala za ka iya sa su. Sannan kuma mun ce ba za mu yi amfani da kick ɗinmu ba. Bari in sa wannan, sai in rage shi, in sa shi a sama. Daman number 1 ne, in sa shi number 1, right click, step 4 4 step, sai in yi editing ɗinsa, in kashe su gabaki ɗaya. Editing. Number 1, mu yi setting ɗinsa. Sai mu yi setting ɗinsa yanzu. Right click, mu ɗauko IQ, mu yi setting ɗinsa. Za ka ji duma tana ɗauruwa sosai, tana baka yadda kake so. Za ka ji yanzu ta ɗan yi daɗi sosai. Sai ka play wannan. Shi ma wannan number 6, za ka iya zuwa number 6, ka danna right click, ka ɗauko IQ ɗin nan, Purity IQ, EQ, ina ta IQ, afwan, EQ. So ya sai ta cewa IQ, IQ, EQ ne, E ne, sai ta cewa I. So na saba da wani abu a IQ3 wanda nake amfani da shi sosan gaske. So wannan kuma ba na FL Studio bane ba, shi yasa nake so in dinga amfani da kayan FL Studio, saboda waɗansu in za su yi download ɗin irin abubuwan da nake ni amfani da su, zai musu wahala sosai. Shi yasa wannan duk yanda za ka yi setting ɗin kiɗan ka ne saboda ya daɗi sosai. Za ka ji kiɗan ya ɗan ɗauru. Za ka ji dumar tana baka citta sosai. Da kyau, dumata ta ɗauru. Ok, shi wannan ma ba ma mu sa shi ba kenan, afwan. Wannan akwai ɗaya nan. Shi ma number 2 za mu iya zuwa mu yi setting ɗinsa number 2. Shi ma mu sa IQ. IQ yana, ina jin daɗin amfani da IQ sosai. Yawwa.
Oh, wannan number 4, bari in ɗan saita shi, shi ma. Shi ma saita shi, in ɗaure shi. Wannan aiki ɗin yana daɗin aiki sosai. Da kyau. So wannan ya bani citta. Da kyau, a wannan ya bani citta sosai, na ji daɗinsa sosai. So a yanzu a darasinmu na gaba wanda za mu yi continue sa shine, a yanzu misali in muka ɗauko wannan, a kafin mu ɗauko su muna so mu jera su a nan. Dan in muka ce za mu ɗauko wannan, zai ba mu a part 1 ne kawai mu ce za mu yi selecting haka. So ba wannan ba, muna so ya kasance kowanne ɗaya na wanda yake part part ɗin nan, misali kowannen su ya kasance mun gansu a nan ɗaya bayan ɗaya. Na gaya muku yadda ake yi. Za ka danna daga kan wannan kibiyar, ka zo nan ta ƙasa, sai ka danna shi by channel ɗin, sai ka ɗauko su kick, ka fara ɗauko kick. Za ka iya ɗauko su one by one. In ka ɗauko su one by one kuma za ka iya selecting ɗinsu duka. In kana so ka selecting ɗinsu duka, in ka ɗauko su one by one, in misali kana so ka selecting ɗin waɗannan duka, in ka danna daga kan wannan, za ka danna shift zuwa kan wannan na ƙarshe, za ka kai selecting ɗinsu duka. Kawai ɗauko su za ka yi gabaki ɗaya kawai. So a darasinmu na yau kawai darasi ne akan wani abu guda ɗaya wanda zan ƙara muku a yanzu misali. Shine kawai almuhimma na darasinmu ma gabaki ɗaya, shine yanda zaka koyi kamar yanda zaka yi piano. Shine kamar misali. So yanzu ba kamar gashi mun jera wannan ba, wannan shine in kun duba za ku ga shi din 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 din, shine wannan kenan ko. So wannan ɗin yanzu misali shi in muna so za mu yi amfani da wata piano, mu yi amfani da shi kamar mun caccaka piano kuma muna tafiya da recording. Ya za mu yi amfani da wannan abin? A misali idan muka shiga part part ɗin nan, kun ga part part ɗin nan daga kan na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. So kan nan gurin za mu iya ƙara adding, mu danna add. In muka danna add, za ku ga ya bamu wannan part a nan, part 7. Za mu iya sa mai suna, kamar misali muka sa mai suna muka 7, za ku ga sunan da muka sa mai RRD ɗin nan shi ya bayar. So a yanzu misali za mu iya delete ɗinsa, za mu iya delete ɗinsa, mu danna delete. Ba wannan ba, yanzu kawai za mu add, mu bar shi a part 7, sai muka danna 7, sai muka ɗauko nan gurin muka sa shi a nan gurin. Shi kuma daga nan gurin misali za mu yi wani kiɗa da piano, amma ka tabbatar wannan ka mai da shi a line ɗinsa, saboda in za ka yi amfani da piano kuma in ka misali mu je za mu ɗauko piano, in kun duba za ku ga duk jerin da muka kiɗa a nan gurin, za ku ga duk babu su. Me dalilin da ya sa babu su? Bari in yi saving ɗin wannan abin ya kasance ya daina ɓacewa. Misali a ce wannan abin ya daina ɓacewa. So ka lura da kyau, yanzu idan muka yi click ɗin wannan zaka ga ya zo, in muka click ɗin wannan zaka ga ya zo, in muka click ɗin wannan zaka ga ya zo, in muka click ɗin wannan zaka ga ya zo. So duk wanda kai click ɗinsa misali zaka ga duk ya zo, ya zo a jikin wannan. So yanzu za mu click ɗin wannan, ba shi ba, za mu click ɗin na 7, na 7, to babu komai kenan. Sannan kuma a babu komai ɗin nan, abin da nake so ka fahimta, kada ka ce za ka yi wani kiɗa kawai ka ƙara ɗauko wani abu, ka ƙara ɗauko wani key ɗin. So yanzu a wannan za mu iya clone ɗinsa, mu mai da shi biyu. Wannan inda ake clone ɗinsa, ka mai da shi biyu, maimakon ka ƙara danna nan gurin, ka ƙara danna nan gurin, ka ƙara ɗauko shi, yana ta ina, ka ƙara ɗauko citrus, ko kuma ka danna right click, ka danna insert, ka ƙara ɗauko shi ya zama sama. A kawai ka danna right click. In ka danna right click za ka ga inda aka sa clone ɗin nan, sai ka danna clone ɗin nan, za ka mai da shi biyu kenan, wannan daban, wannan daban. So shi sa wannan shine wanda muka ɗauko, shine wanda muka ɗauko. Keyboard ɗina nake dannawa yake ban wannan abin, amma da yake ba shi za mu yi amfani ba tunda mun yi amfani da shi, so mu yi amfani da wani mana. So da yawa waɗansu suna so su san waɗansu abubuwa da yawa.
So kamar muna ta amfani da, mun yi amfani da key kuma mun yi amfani da light metal ɗin. To za mu yi amfani mu danna right click a nan. In ga danna right click, zai nuna mana plugin, gashi nan da yawa, kala kala, iri iri. So plugin ɗin da za mu yi amfani da shi wannan karan, gaskiya ba za mu yi amfani da wancan plugin ba, za mu zaɓa wani plugin ɗin ne kuma mu koya muku yadda ake amfani da shi. Kamar za mu ɗauko wannan. So mun ɗauko shi, gashi nan. So wannan mun gaya muku daman yana mun yi saving ɗinsa. So wannan kenan, kun gansa, shi ma yana da kayan aiki sosai. So daga nan gurin inda aka sa MC ɗin nan, za ka ga inda ɗan gefensa. To ɗan gefen nan nasa in ka danna zai canja. Misali, za mu danna keyboard ɗinmu ne saboda mun yi selecting wannan. Ka gani, in ka danna nan za ka ga ya canja. To yanzu misali daga nan gurin za ka iya danna tsakiyarsa. In ka danna tsakiyarsa, wanda duk kayan kiɗa ne shi ma. So in bass kake so, in ka danna za ka ji bass, za ka ji bass. So in bass kake so, in wannan abin kake so, to ga nan dai kala kala dai, sai wanda ka ga damar zaɓa. Da keyboard ɗina nake dannawa. Keyboard, in ka selecting wannan abin, ka danna keyboard ɗinka, zai baka. Inda ka sa piano, za ka iya amfani da keyboard ɗinka ka yi wato ko ainihin kiɗan da kai kake da buƙata. So a yanzu za mu sa bass. A bass za mu nemo wani a bass, bari mu ji. To bari mu yi amfani da wannan mu ji. So daga kan nan gurin muke so mu jera pianon mu daga kan nan gurin zuwa nan. Amma shi wannan za mu yi recording ne, mun kawo shi ne saboda ku ga yadda ake recording. Kamar za ku ga wanda suke amfani da Sonar, kawai recording suke, suna caccaka keyboard ɗinsu misali. Kawai keyboard ɗin suke danna. Yanzu misali a ce za mu yi recording ɗin wannan, iya wannan, kun ga ai keyboard ɗin mu muka daddanna, a ce za mu yi recording ɗinsa. Irin misali kai ka caccaka wani a recording piano ɗinka mai daɗi, yayi daɗi da hannunka, za ka yi caccaka da hannunka. To ya za a yi kai recording? Sai ka danna nan inda aka sa recording, sai ka danna. In ka danna recording, za ka ga inda aka sa everything ɗin nan, sai ka danna inda aka sa everything ɗin nan. So yanzu idan ka yi play, zai baka recording. Amma kafin kai play, za ka iya sa wannan abubuwan 3 2 1, ma'ana sai yayi 3 2 1 sai ya kiɗa, sai saboda ka yi reading yadda za ka caccaka piano ɗin. Misali in kai haka, misali in ka duba za ka ga daga nan ƙasa za ka ga yana recording, yana recording. Isa in kai play, misali in ka cire shi, misali kaji yana yi. So yanzu ba wannan zamu yi ba, yanzu zamu yi kamar misali mun ga key ɗin haka kawai zamu yi, kawai wannan abin zamu danna. Misali zamu yi ready. So wannan kawai ya muni iya wannan kawai, wannan kawai in kun duba za ku gan shi a nan gurin. Amma idan kai zooming, za ka ga wannan bai yi saiti da gidansa ba, wannan ma bai yi saiti da gidansa ba. To ya za ka saita shi ya yi saiti da gidansa? So irin misali in ka caccaka piano kaga bai yi saiti da gidansa ba, za ka danne Control Q. Kana danne Control Q, ka lura da wannan sosai, bari in zooming sosai. Afwan, bari in zooming sosai. Bari in danna Control Q, ka lura da kyau, Q, za ka ga ya dawo saitinsa. Afwan, bari in danna Control Z, dawo baya. Bari in yi zooming. Ka duba da wannan da wannan. In ka danna Control Q, za ka ga ya dawo gidansa. Control Q, kowanne ya dawo gidansa. Control Z. Yanzu misali na gama caccaka piano ta, misali haka ta mun daɗi na. So in zan yi setting ɗinsu, kamar wannan matsar da shi ya setting shi da wannan, wannan matsar da shi ya setting shi da wannan, wannan wahala ce. Kawai ka danna Control Q, Shi zai saita ma, shi Control Q ɗin zai saita ma. Control Q, kaga wannan ya saitu, wannan ya saitu a gidansa. Zan yi cire wannan abun yanzu misali. To kaga yanzu misali ni wannan kawai ne shi ya muni. So yanzu zan iya click ɗinsa, zan iya rage wannan, wannan bai mun ba. Oh, zan iya kawo shi. Zan iya shift in ƙara su misali. So a yanzu na buga ma misali kenan. Wannan dalilin da yasa muke wannan ɗin, na buga ma misali yadda za ka yi amfani da pianon ka. In misali za ka iya ɗauko shi ma wani pianon, ka ɗauko wani part, ka ƙara add parts. In kai add part ya zama H kenan, ka ɗauko shi daga nan gurin zuwa nan gurin, ka yi zooming, in ka buɗe shi. To a nan gurin misali inda za ka caccaka piano, in dai ka tabbata wannan yana part ɗin fa kenan, ka tabbata wannan yana part H, nan zai baka babu komai. Za ka iya ɗauko misali wani abun wanda ba wancan ba, ko wani ko shi ɗin ma ka yi shi ya zama biyu. Misali bari mu ɗauko wannan ma na ga tana ba da citta sosai. Ok, bari in yi replace, in ɗauko, akwai wata bass kamar wannan, kamar wannan. Wannan dima ce, ba zan yi amfani da ita ba. So akwai wacce nake so zan yi amfani da ita, ta ɗan ɓace min ma, amma so tun da ban ga yau ga ta nan, wannan nake so in yi amfani da ita. Ita ma nan tana ba da citta sosai. So yanzu a ce misali yanzu wannan da na sa shi yanzu, da na sa shi a ƙasa, za ku ga shi ne a ƙasa. To yanzu idan na yi play, yanzu misali a ce za mu ƙara wani abu haka, duk abin da ka caccaka shi ne zai baka. So wannan kenan. Yanzu misali bari mu dubo wani key mai daɗi. Kamar misali bari mu yi amfani da wannan 1 2 3, muka yi amfani da wannan 1 2 3, sai mu play mu ji. Yauwa, so a iya wannan shine abin da muka sa. Wannan shine abin da muka sa. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga a cikin nan gurin. Muka shiga cikin nan gurin, in kun duba za ku ga abin da muka zana kenan. So abin da za mu zana, sai mu danna Control Q. Kana danna Control Q, za ka ga yayi seti. Wannan baya ciki, sai ka fitar da shi, sai ka play, sai ka ji abin da ya baka. Ka cire recording ɗin, ka cire wannan abun. So a wannan shine mun yi a yanzu. Misali idan kai play, kai ka fitar da wannan click ɗin, saboda wannan click ɗin da ka sa shi daga nan gurin zuwa nan gurin zai ta zuwa daga baya yana dawowa ne. Yanzu misali in kai play, so a yanzu kaga wannan ya baka different da wannan. In ka duba zaka ji wannan daban, wannan shi ma daban. So shi yasa yanda zaka iya caccanja jita da wata piano da waƴansu abubuwa a ƙasan kiɗanka, ko kuma ka yi ƙari, wannan ita ce hanyar da zaka yi wannan abubuwan. So muna godiya sosai da sosai. Ina tunanin wannan darasin da muka yi ya ɗan taimake ka, ɗan ƙara da wani abun. So muna godiya. Idan farkon zuwa ne wannan channel ɗinka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda da zarar mun sa sabon bidiyo za ka samu damar gani. Muna godiya sosai da sosai. Abinda baka gane ba a cikin wannan darasin da muka yi ko kuma a darasin da muka kawo, za ka iya mana tambaya, za ka iya mana tambaya a ƙasan wannan bidiyo namu, ko daga mun gani za mu baka amsa inda har mun sani. In kuma mu sani ba, za mu binciko ma amsa insha Allah. Muna godiya sosai da sosai da kasancewa da kuke yi a wannan channel tamu.